أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, to yanayi ya fara kaiwa yanayin kwanaki na Ashura na Muharram sun fara kaiwa tsanani. Yanzu mun kai ga lokacin bayan sanin wa'annan sahabban da ƙabilunsu, to yanzu mun zo gurin da fa Abi Abdullahi Hussein yanzu ya fara fahimtar cewar waɗannan bayan Allahn lallai shirin nasu na gaske ne na su datse mana ruwa, sun hana mu isa zuwa ga inda muka taho domin sa Kufa kenan. To hanyar da muka tunkara ma za mu nufa ita ma an datse ta. To yanzu Abi Abdullahi Hussein saboda yanayin da ya fahimta ya yi umarni da cewa a shayar da tawagar nan tasa ta mata da yara da su mayaƙa ɗin da kuma dabbobi da suke tare da tawagar Abi Abdullahi Hussein. Ya yi umarni yanzu a shayar da su ruwa saboda kada su a kai ga an datse su, tunda dama duk suna da ulum, ilmomi na gaibi daga abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya alkawartar musu ta bakin Abi Abdul manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam, duk suna da wannan abubuwan. Saboda haka da ya fahimci haka sai ya umarni da cewa a shayar da waɗannan tawaga ɗin tun daga kan yara da mata da kuma har ta kai ga zuwa ga dabbobin da ake tare da su. Lokacin da aka kai zuwa ga wannan yanayin da Abi Abdullahi Hussein ya yi umarni a shayar da dabbobin, aka ce sai wani daga cikin tawaga ɗin, sai ana ce da shi Hisham, sai yake cewa haddasani Laqit an Ali bin Ta'an al-Muharibi kuntu ma al-Hurri. Wato yanzu yana son ya bayani ne yanayin da aka tsinci kai a wannan filin na Karbala, tunda shi yana tare da Hurru kuma yana cikin wanda suka wanzu bayan Karbala ɗin. Sai yake cewa kuntu ma al-Hurri, na kasance tare da Hurr ibn Yazid, wanda kenan kamar yadda aka sani shine ya datse rundunar Abi Abdullahi al-Hussein. Faji'tu fi akhirin man ja'a min ashabihi, ina daga cikin ƙarshen waɗanda suka zo daga cikin sahabban Hurru. Falamma ra'a al-Hussein, lokacin da Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya gani ma bi wa bi farasi min al-atashi, me ya faru da ni da kuma wannan abin hawan nawa, wato dokin da nake kansa na kishirwa. Wato Abi Abdullahi al-Husaini yana bayani me ya faru ne bayan ni ina cikin kishirwa, sannan ga doki na shi ma yana cikin kishirwa. Shi wannan Hisham din shine yake bada labari. Kala sai ya ce anikin rawiyata war rawiyatu indi as-saqa. Falamma qala, ya ce a wannan lokacin ni sai na yunkurin na fitar da, wato kaman na jawo wata igiya ta abin sha, kaman guga misali wanda kake amfani da shi, ko wani abin ɗiban ruwa na ɗiba. Ya ce sai na yi ƙoƙarin na fito da shi da wanda da shi nake shayar da ruwa. Sun maƙala sai ya ce ya bin akh, ya kai ɗan ɗan uwana, anikil jamala, kaman ka ja waɗannan raƙuman kenan. Fa anaktuhu fa ƙala, sai ya ce ishrib, ya ce kai ka sha ruwan. Fa ja'altu kullama sharibtu salal ma'u min as-saqa, duk lokacin da na yi ƙoƙarin in sha ruwan, ya ce ruwan sai ya zirare daga hannuna. In misali na yi ƙoƙarin ɗebo ruwa in sha, sai ruwan ya dinga zirarewa. Faƙala al-Husain alaihi salatu wassalam iknis saqa, ya ce ku yi ƙoƙari shi wannan dokin ina ƙoƙarin in shayar da afuwan raƙumina, shi ma kansa sai ya dinga ƙoƙarin zamewa. Kai ƙarshe dai Imam Hussein ya ƙara musu umarni, ku tausaya musu ku shayar da su. Ya ce faja'altu la adri kaifa af'al, sai na rasa to me zan yi yanzu, ga Abi Abdullahi Husaini na umarni. Faƙala sai faƙama Imam Hussein alaihi salatu wasalam fakanastu fashariftu wa saqaitu farasi. Imam Hussein sai ya tashi da kansa ya tallafa min saboda a ruɗe nake, na rasa yadda zan yi ni in sha sannan in shayar. Imam Hussein sai ya zo ya abin nan, sai ni da kaina sannan sai na sha tare da taimakon Imam Hussein alaihi salam. Wa kana maji'ul hurr, zuwan hurr ya kasance wa masiru ila al-Husaini min al-Qadisiyya, yace daga baro Qadisiyya ne.
Wa zalika anna Ubaidullah Ibn Ziyad lamma balagahu iqbal al-Husaini ba'as al-Husaini ibn Tamim. Ya kasance wanda ya turo din da wannan umarnin na datse komai da komai shine Husaini Bisad, shine Husaini Bisad. Wa kana ala shurutihi fa amarahu anna bani al-Qadisiyya wa an yada al-masaliha. Har dai aka kai lokacin da Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam sai ya fahimci cewa yanzu waɗannan mutanen suna da buƙatar, kamar yadda muka faɗa a baya, Abi Abdullahi Husaini bai yi shiru ya ƙyala wannan mutanen haka kawai su zo su yaƙe shi ba, a'a, sai da ya faɗakar da su, sai da ya ja hankalinsu, sai da ya ƙoƙarin shiryar da su zuwa ga arzikinsu na duniya da lahira, wato shine shiriya. Menene Abi Abdullahi Husaini ya ce da su? Ko za su farka, ko za su gane su dawo daga kan wannan ɓata da suke kai na sayan wuta da san zuciyarsu ta hanyar biyayya ga wani la'ananne mai suna Yazidu ko Ubaidullah Ibn Ziyad. Wato Abi Abdullahi Husaini ya yi niyyar ya faɗakar da su, ya dawo da su zuwa ga hayyacinsu domin su gane cewar lallai fa wannan fa shine dan manzon nan. Muna raya cewa mu musulmi ne, to in dai mu musulmi ne kuma a wannan lokacin da muke ciki, lalle ya kamata mu girmama wannan bawan Allah ne, ba wai mu yaƙe shi ba ko kuma mu cutar da shi. Menene Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam ya ja hankalin waɗannan mutanen? Yake ce da su, ayyuhan nas, ya ku mutane, ya ku waɗannan mutanen da kuke fuskanta ta, waɗanda nake kallon ku mutane, yake ce innaha ma'aziratun ila Allah wa ilaikum. Wannan kalaman da nake faɗa neman uzuri ne zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Inni lam atikum hatta atatni kutubukum. Ina tunasar da ku cewa ku sani fa ban taho zuwa gare ku ba har sai da rasa'il wasiƙunku suka zo gare ni cewa in taho zuwa wajenku. Wato hurru ana son a tuna mara yanzu kai hurru da aka turo ka zo ka datse mu, da kai da duk waɗanda suke tare da kai ɗin nan suke fusata cewa sun zo sun datse jinin manzon Allah. To bari Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya tuna muku in kun manta cewar to shi fa gurin nan kun san ba mahaifarsa bace, ba nahiyarsa bace gaba ɗaya. Shi ba mutumin Iraki ba ne, ba mutumin Kufa ba ne, ba mutumin nahiyar Karbala ba ne. Me ya kawo shi nan gurin? Sai ya ce inni lam atikum hatta atatni kutubukum. Imam Husaini ke faɗin wannan, ban zo wajen ku ba har sai da wasiƙunku suka zo gare ni da sunan cewa in taho. Wa qadimat alayya rusulukum, sannan manzannin da kuka aika, 'yan aiken da kuka aika da wasiƙun suka zo bayan kawo wasiƙu a rubuce, sannan baki da baki, jiki da jiki suka zo waɗannan manzannin. Me ya faru? An aqdama alaina, sai da suka zo gare ni sannan. Fa innahu laysa lana Imamu. Me suka ce da shi? Suka gabatar wa Imam cewa ba mu da jagora. Musamman aka tura su da wasiƙu, suka je suka samu Abi Abdullahi al-Husaini suka sanar da shi. Yanzu yana tuna mutanen Kufa kenan. La'alla Allah ya jima'una bika alal huda. Suka ce idan ka taimake mu Imam Husaini, ka tawo wajen mu, wataƙila Allah ya haɗe kanmu a kan shiriyar da kake kanta, wacce shiriyar taku ce ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa in kuntum ala zalika faqad ji'tukum. Sai Imam Hussein alaihi salatu wassalam yake ƙara farkar da su, wanda yake da rabon shari'a to zai faɗaka ya shirya, wanda alhamdulillah akwai tsiraru wanda suka faɗaka ɗin kamar yadda muka gani a baya, daga cikin wanda suka silale suka bar rundunar, wasu ma kuma da ta hanyar yaƙar su suka yi shahada. To ya ce idan kuna kan wannan alkawarin da kuka turo min na wasiƙun cewa in tawo ba ku da imami, idan na zo wataƙila za ku samu tsira, ku samu shiriyar manzo sallallahu alaihi wa sallam wacce ta zo daga Allah. To in kuna kan wannan, to gani na zo yanzu, shiriyar inda gaske kuke, gani na zo. A fa in tuti'uni ma atma'innu ilaihi min uhudikum wa mawasikum aqdama misrakum. Yace idan kun min biyayya akan wannan alkawarin da kuka yi da kuma roƙo na zo wajen ku, to ina mai sanar da ku cewa ni kuma ina kan alkawari na da ni na zo zan taimake ku, sai mu shiga garin ku kenan. Wa in lam tafa'alu, idan kuma ba za ku yi biyayya gare ni ba, ba za ku ba ku kan wancan alkawarin akan wa kuntum limaqdami karihina, yanzu kun kasance ga wannan zuwan nawa tahowa tawa kun zama masu ƙiyayya ga wannan zuwan nawa, to in saraftu ankum ila al-makan allazi aqbaltu minhu ilaykum, So zan juya in koma hanyar wannan gurin da kuma garin da na taho na zo zuwa gare ku. Idan yanzu kun canja, yanzu zan juya in koma can garin da na taho. Ƙala, mai labari mai ruwaya sai ce fasakatu anhu, gaba ɗayansu wannan tawagar sai suka shiru, ba su amsa wa Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam ba. To ko da wani irin dalili dai gashi mun ji Imam Hussein da kansa bai zo haka kawai ya miƙe wuya ya ce a kashe ni ba, ko a kashe sahabbaina, ko a kama mata, ko abin da ya a'a, sai da ya yi ƙoƙarin jan hankalin waɗannan mutanen da tuna musu irin abin da ya gabata na muƙaddimat da gabatar da zuwansa ɗin da suka yi. To bayan sun yi shiru, wa ƙalu, sai aka ce lil mu'azzin, mai kiran sallah, aqim, tashi, fa aqama salata. Fa qala al Husayn lil Hurr, lokacin azhar kenan tayi, aka ce mai kiran sallah da ya kiran sallah, sai Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya ce da shi Hurru, shugaban tawagan nan da suka zo suka tare Abi Abdullahi din, sai ya ce a turidu an tusalli bi ashabika? To yanzu an yi kiran sallah, yanzu kai Hurru da wannan tawagar da ka zo da ita kuka datse mu, shin yanzu kana shirin za ka yi sallah ne tare da tawagar ka da sahabban nan naka wanda suke biye da kai? Tunda abin da mamaki a ce kun zo kun datse ni, kun hana ni gaba, kun hana ni baya, yanzu kuma a kira sallah, kaga shikenan sai ku yi sallah ku kenan. Ƙala, sai shi Hurru ya ce la, ba zai yiwu ba Imam Husaini. Sai ya ce a'a, nusalli anta, tusalli anta wa nusalli bi salatika. Hurru sai ya ce da Abi Abdullahi al-Husaini alaihi salatu wassalam, a'a, yanzu mun ji an kira sallah, amma za ka yi sallah ne, mu kuma mu bayan ka mu koyi da kai mu yi sallah, ka zama limamin mu. Abin mamaki, kun zo kun zama kamar makiya ga Abi Abdullahi al-Husaini. Amma to wannan yana ƙara nuna cewa da gaske mutanen Kufa a farkon towarsu ba sun zo ne da musamman irin su Hurru ɗin, ba sun zo da niyyar su yaƙi Abi Abdullahi su kashe shi. Saboda me? Saboda Abi Abdullahi al-Husaini a lokacin gashi nan a gaban su, ga lokacin sallah yayi, har ma yana tambayar su yanzu an kira sallah, kai Hurru zaka je ka jagoranci mutanenka ne kai sallah tare da su, ko kuma? Sai ya amsa wa Abi Abdullahi al-Husaini da cewa a'a, ba haka ba ne, ni ai mu to mu musulmi ne, mabiyanku ne fa. Yana so to wanda ya yadda zai limanci a bayan ka, ai kaga yadda kai shugabansa ne. Sai yake ce da shi a'a, da ni da sahabbai na zaka wuce ne kai sallah, mu kuma mu bi ka. Me ya faru bayan nan? Qala fa salla bihim al-Husayn. Aka ce a wannan lokacin Imam Husaini saboda tausayinsa da ƙara dai jan hankalinsu da cewa yanzu fa ni din ne imami ne, shugaba ne, kuma wanda kuka nemo ni din ba wanda na taho da kaina ba. Abi Abdullahi al-Husaini ya wuce gabansu yayi sallah, suka bi shi. Summa innahu dakala wajtama'a ilaihi ashabahu. Bayan an idar da sallah ne Abi Abdullahi al-Husaini sai ya tashi, aka yi komai da komai, sai ya koma ɓangaren sahabbansa. Wan sarafa al-Hurru ila makani. To daga nan fa an idar da sallah kuma sai Hurru ya kuma ɓangaren da yake tsaye da nasa sahabban, ya je ya tsaya a can gurin. Me kuma yayi? Allazi aqbaltu minkum. Lokacin da Hurru ya koma gurinsa, fadakala kaimatan qad duribat lahu fajtama ilayhi jama'atun min ashabi wa ada ashabu ila safihim. Sahabban su gaba ɗaya suka zo, kamar dai irin gaisuwa da ake, suka zo suka yi, kowa ya koma gurin da yake zaune a tawagarsa. Lokacin da aka kai wannan abin din, sun ma akaza kullu rajulin minhum bi anani dabbatihi wa jalasa fi zillihi. Sai suka koma suka riƙe linzami na dawakansu. An yi sallah an gama, kowa ya zo ya riƙe linzamin dokinsa, yana ƙasa ya tsugunna a gefen dokin nasa ko a gefen inuwar da suke zaune. Falamma kana waqtul asri, lokacin da sallar la'asar ta gabato, a can lokacin kaga ana raba sallah kenan da dama ya halasta, kuma shine ma mafi abin nan. Amara al-Husainu an yatahayyau lirrahil. Lokacin la'asar da ta gabato, sai Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya umarci tawagarsa da su shirya kayayyakin tafiyarsu, za a yi gaba. Summa innahu kharaja fa amara munadiyahu fanada bil asr. Sai ya kiran sallar la'asar, mai kiran sallah, wa qama fastaqdama al-Husainu fa salla bil qaumi summa sallama. Lokacin da Imam Husaini ya zo ya ƙara shigewa gaba, aka yi sallar la'asar, bayan sallama wan sarafa ila al-qaumi bi waje, sai ya juya wajen mutanensa. Lokacin da ya juya, fahamidallah wa asna alaihi summa qal, ya yabi Allah subhanahu wata'ala, ya yi godiya ga Allah, sai ya ce amma ba'ad, Ya ƙara wata huɗuba a gaban waɗannan bayan Allah da suke tare shi suka datse a filin Karbala, yake cewa ayyuhan nas fa innakum, ya ku mutane, ina ƙara jan hankalinku a wannan filin da yanzu muke ciki, a kamar nake a kewaye kenan. Sai fa innakum in tattaqu wa ta'riful haqqa li ahlihi, idan kuna jin tsoron Allah, idan kuna jin tsoron Allah wa ta'riful haqqa, to fa za ku san gaskiya li ahlihi, ga ahalinta, yakun arda lillahi, to wannan abin zai zama abin yadda ga Allah subhanahu wata'ala gare ku. Wa nahnu Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam aula bi wilayati hadha al-amr alaikum. Ku sani cewa mu Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam mu ne muka fi cancanta dangane da a wannan lamari na shugabanci na addini da ma na rayuwa baki ɗaya. Wannan Abi Abdullahi Hussein yana tuna musu cewa in dai kun yadda kuna jin tsoron Allah kuma kun san gaskiya, to babu fa wanda ya cancanta da wannan abin da ya shafi addinin da rayuwar mutane in ba mu ba, saboda mu ne addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma mu 'ya'yansa ne, ya koyar da mu, ya nasabta mu mu zama shugabanni a bayansa din. Abi Abdullahi Hussein lokacin da ya gaya musu haka cewa waɗannan waɗanda suke raya cewa su shugabanni ne ba su cancanci komai ba, ba su da wata ahaliya ko cancanta ko dacewa da wannan shugabancin, ballantana ma addini. Wasa'irina fikum bil jawr, kuma suna tunkuɗa ku ne zuwa ga zalunci wal udwani da danniya. Abi Abdullahi Hussein yana ƙara jan hankalin waɗannan hurru da dukkan waɗanda suke tare da shi, wala Allah wasu sa samu rabauta su tsira. Wa in antum karihtumuna, idan kuma ku yanzu kun zama masu ƙiyayya gare mu, kuna ƙin mu ne, wa jahiltum haqqana, kuma sannan ba ku san haƙƙin mu ba, ba ku san mu ba, ba ku gane mu ba, wa kana ra'ayukum gaira ma atatni kutubukum, yanzu ra'ayinku saɓanin irin wasiƙun da kuka aika min ne, wa qadimat bihi alayya rusulukum, kuma saɓanin abin da manzanninku ne suka zo da wasiƙu kuma suka faɗa min da baki, in saraftu ankum, to yanzu ku ƙyale ni kawai, zan juya in rabu da ku, ku yi abin da ya dame ku, ni ma in juya in yi abin da ya dame ni. Faqala lahu al-hurr, lokacin da Abi Abdullahi al-Husaini ya faɗi wannan abin nan ɗin, abin mamaki sai Hurr ya ce da Ibn Yazid ya ce da shi, inna wallahi ma nadari ma hazihi al-kutub allati tazkuru. Yace Hurr yake ce da Abi Abdullahi al-Husaini a nan filin Karbala, yake cewa to ya Hussein, wannan wasiƙu ko abin da ya kama da haka da kake faɗa ba mu san su ba. Yana son ya ce ni ban san an aika maka wasiƙu ba, ban kuma san wasiƙun ba. Faƙala al-Husaini alaihi salatu wassalam, lokacin da Imam Husaini ya ji maganar Hurru don ya ƙara tabbatar musu da shaida da wasiƙun da sa hannu ƙila haddasa tamma, sai Imam Husaini ya ce da ya Uqubata bin Sam'an, ya kai Uqubata ɗan Sam'an, akhrijil a kharajaini allazaini fihima kutubuhum, fito min da wannan kaman ka ce wani jaka ko wani abin da aka tattara wasiƙun a ciki. To tun da yanzu ga shugaban su Hurru ya ce shi bai san wasiƙun ba ko ba san ma da wasiƙu sun je min ba, to fito da wannan zarfu ko jaka ko wani abu dai da yake cikin da wasiƙun suke ciki, sai ce fito da su. Lokacin da aka fito da su, fa akhraja, sai aka fitar da jaka ko wani zarfi kamar yadda muka faɗa wanda suke cike da waɗannan wasiƙun, aka zuba su. Fa nasharaha baina aidihim, sai aka zubar da su a gaban Hurru da shi da waɗannan sahabban da jagororin da suke tare da shi. Lokacin da aka fito da su, me Hurru ya ce a lokacin? Faqala al-Hurru fa inna lasna min haula alladhina katabu ilayka. Sai Hurru yake ce da Abi Abdullahi al-Husaini, gashi dai yanzu ya ga wasiƙu, lalle daga Kufa aka rubuta su, kuma zuwa ga Imam Husaini aka rubuta su, kuma ana neman sa ne ya taho zuwa Kufa domin yanzu sun yanke shawara kuma sun ga ba su da tsira sai Abi Abdullahi al-Husaini shine shugaban su. Sai ya ce to wannan wasiƙun da aka rubuta, kamar ya ce ni bana cikin, da ni da wa'annan da muke tare da su ba ma cikin wa'anda muka aika maka wasiƙa. Wa qad umirna inna nahanu, mu kawai an umarce mu ne, mu nahanu laqina, idan muka haɗu da kai, Allah nufariqaka hatta a nuqaddimaka ala Ubaidillah ibn Ziyad.
Mu yanzu an umarce mu ne cewa in dai muka haɗu da kai kawai ba mu da abin da za mu, ba za mu taɓa rabuwa da kai ba har sai mun isar da kai, mun kai ka zuwa ga Ubaidullahi Ibn Ziyad. To wannan abin da Hurru ya faɗa, sai Imam Hussein alaihi salatu wassalam yake ce da shi, almautu adna ilayka min zalika. Wannan ma ɗaya daga cikin tausayi na Abi Abdullahi Husaini da kuma faɗakar da jan hankali da girgiza mutum don ya farka daga ɓata da ruɗun da yake ciki na rashin bin gaskiya. Sai ya ce da shi, kai Hurru, ni kake faɗawa haka? Ba za ka rabu da ni ba har sai dai ka kai ni gurin Ubaidullah? Sai ya ce, to mutuwarka ina gaya maka ta fi maka alheri akan wannan abin da kake faɗa ka kai ni zuwa ga Ubaidullah Ibn Ziyad. Sun maƙala lai ashabi, sai Imam Hussein ya ce da sahabbansa, ƙumu, ku tashi ku miƙe, farkabu, ku hau abubuwan hawanku, farkabu, ku hau abubuwan hawanku, farakibu, sai suka tashi kuwa suka hau abubuwan hawansu, wanzuru hatta rakiba nisa'uhum, suka lura da mata da yara har sai da kowa ya hau abin hawansu. Faqala li ashabi in sarifu bina, sai ce to ku juya da mu. Falamma zahabu liyansarifu, lokacin da suka harraka suka fara tafiya domin su bar wajejen da nan gurin, halal qaumu bainahum wa bainal insiraf, sai su mutanen Hurru din suka zo suka datse su, yanzu ba damar ma ku juya din ku yi wani wajen. Sai suka datse su, suka hana su gaba, suka hana su baya. Wannan shine abin da Hurru tawagarsa ta aikata ga Imam Hussein alaihi salatu wassalam a wannan rana din ta umarnin da aka bashi na cewa ya tare Abi Abdullahi al-Husaini. To ya fara aikinsa kenan. Yanzu Abi Abdullahi al-Husaini ya shirya ma zai ma bar gurin, sai suka datse shi gaba ɗaya, yanzu ba za ka yi gaba ba za ka yi baya ba. To za mu takaita a nan saboda yanayin lokaci, duba da lokaci ya cin mana. Insha Allah a shirinmu na gaba za mu ci gaba mu ji irin yanayin abin da ya gudana da Abi Abdullahi al-Husaini, da irin jan hankali da wa'azi da nasiha da kira zuwa ga shari'a da tsira da ya tawo wa'annan mutanen, saboda tausayi irin nasu na Ahlul Baiti, na magada annabawa, domin su tsira wa'annan mutanen kada su faɗa halaka, tun da su rahama ne ga al'umma, ga ɗan adam, ga ma duniya baki ɗaya. Ba sa son su ga wani ya halaka, musamman saboda dalilin su. To insha Allah za mu ci gaba a shirinmu na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.